A cikin shirin za ku ji rahoto na musamman akan manufofin zababben shugaban ƙasar Amurka Trump na baya, wanda kuma zai yi hasashe akan mulkinsa na wa'adinsa na biyu. Muna kuma ɗauke da rahoto na musamman akan martanin 'yan Ghana kan zaɓen Amurka da kuma nasara da shugaba Donald Trump ya yi a zaɓen. Akan haka ne kuma muke so ku kira ku bayyana mana ra'ayoyinku kan yadda kuke kallon zaɓen na Amurka da kuma irin darussa da ƙasashe irin namu za su iya ɗauka. Kamar kullum, lambar mu ita ce 202 202 980 6850. Kamar kowane daren ranar Laraba, yau ma muna tafi da shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba na Sulaiman Mumuni Barma, wanda a yau shirin ya duba yadda masu buƙata ta musamman suka halarci babban zaɓe na Amurka. To amma kafin nan ga Ibrahim da labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. An zaɓi tsohon shugaba Donald Trump a matsayin shugaban Amurka na 47, inda ya kada mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris, ya samu wani sabon wa'adi na shekaru 4 wanda zai fara aiki a watan Janairu. A wata irin takarar da aka yi kan kankan, zuwa yanzu Trump ya samu maki akalla 292 daga cikin jimlar maki 538 na cin zaɓe a tsarin kasafta maki ko electoral vote a zaɓen da aka gudanar jiya Talata, wanda ya bashi rinjaye wato na wannan kasafi na ƙuri'u da ake buƙata. Ya zama shugaban Amurka na farko da ya ci zaɓe sau biyu amma ba a jere ba tun bayan shugaba Grover Cleveland a shekara ta 1890 da wani abu. Trump mai shekaru 78, wanda shine ɗan takarar shugaban ƙasa mafi tsuha a yanzu da aka zaɓa, ya ayyana nasararsa tun da asibahin yau Laraba, yana mai gode ma magoya bayansa a wani gangami a Florida da cewa:
This was a movement like nobody's ever seen before. And
Trump ya ce wannan wata mashahuriyar tafiya ce wacce babu wanda ya taɓa ganin irinta, kuma a gaskiya wannan ya wato na imanin cewa ita ce tafiyar siyasa mafi girma na kowane lokaci, a cewar Trump. Gwamnatin haɗaka ta shugaban Jamus Olaf Scholz na fama da rikici a yau ɗin nan Laraba, a yayin da shugabannin jam'iyyu uku na haɗakar suka haɗu don cimma matsaya da daidaito game da tsarin da za a yi amfani da shi wajen ceto tattalin arzikin ƙasar daga durƙushewa. Dangantaka tsakanin jam'iyyarsu Scholz ta SPD da haɗakar FDP ta yi tsami cikin makonnin da suka gabata, inda suke ta bayyana manufofinsu mabambanta. Yau Laraba, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da rahoton ƙaruwar noman tabar samaye ta opium a Afghanistan da kashi 19 cikin 100 a shekara ta biyu da kama mulkin Taliban mai ragaggen iko ta haramta ta'ammali da tabar. To amma har yanzu yawan noma tabar da ake yi bai kai na gabanin hakan ba. Wannan sake karuwar na zuwa ne bayan raguwar bazata da ta yi da kashi 95 cikin 100 a shekara ta 2023, lokacin da hanin ya kusa kaiwa ga kawar da noman tabar kwata-kwata a akasarin sassan wannan matalauciyar ƙasa ta kudancin Asiya, wadda ta daɗe da zama ƙasar da ta fi samar da kayan haɗa hodar Iblis a duniya. Bisa ga wannan rahoton wanda ya fito daga ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da batutuwan muggan ƙwayoyi da manyan laifuka, wato UNODC a taƙaice. Taliban ta haramta noman bayan wato noman kayan maye a faɗin ƙasar tun a watan Afrilun shekara ta 2022, 'yan watanni bayan dawowarta kan gadon mulki a Afghanistan, wanda ya kai ga matuƙar raguwar noman tabar samayan. A Turkiya, masu sauraron gidan rediyon Acid Radio na nuna bacin ransu bayan da hukumomin kula da kafafen labarai suka soke lasisin gidan rediyo mai headquarter a Istanbul. Gidan rediyo na Açık Radio Ya shafe shekaru 30 yana ƙoƙarin ɗinke ɓaraka a ƙasar. Masu tsokaci na cewa wannan mataki da aka ɗauka kansa wani ɓangare ne na wani faɗaɗɗen matakin da gwamnati ke ɗaukawa kan kafafen yada labarai. Wata mai sauraron gidan rediyon na Artist Radio mai suna Alif Unal da wani mai sauraron gidan rediyon mai suna Ahmet Atura, waɗanda ke cikin sahun masu zanga-zangar, sun yi bayani. Alif Anul ta ce:
Açık Radyo is important because it's a cultural hub and also it's a political.
Alif ta ce gidan rediyon Asik Radio na da muhimmanci saboda mahaɗar al'adu ne kuma mai taimakon ƙungiyoyi da 'yan raji da dama a siyasance. Shi ma Meta Aturar ya ce:
From one side, of course, it's a shock. From another side, it's
Meta ya ce ta gefe guda lallai kam hakan ya kaɗa mu, ta wani gefen kuma hakan bai zo mana da mamaki ba ganin irin alƙiblar da ƙasar ke fuskanta. Ana daɗa fuskantar rashin wato faɗin albarkacin baki da kuma gashi dai akwai ƙaruwar danniya a ƙasar a tunanina.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kuma dalla. Yanzu da Donald Trump ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasar Amurka na shekarar 2024, wakiliyar Muryar Amurka Tina Train ta yi nazari kan manufofinsa na baya da kuma matsayinsa na zababben shugaban kasa a yanzu da hasashen yadda zai gudanar da manufofinsa idan ya kama aiki a cikin watan Janairun baɗi. Ga dai Aisha Mu'azu da fasarar rahoton Tina Train.
Ta tabbata cewa tsohon shugaban Amurka Donald J. Trump mai shekaru 78 zai sake ɗarewa karagar mulki a fadar White House, kamar yadda ya kasance da tsohon shugaba Grover Cleveland a ƙarshen ƙarnin 1800. Trump zai sake dawowa a karo na biyu a matsayin shugaban Amurka na 45 da na 47. Domin fahimtar yadda shugabancin Trump na wannan karon zai kasance, zai dace a yi waiwaye kan wa'adinsa na farko da kalamansa a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓe. Batun bakin haure da tsauraran manufofinsa na kishin ƙasa na da alaƙa da aƙidarsa ta fifita Amurka a kowane sha'ani. A shekarar 2017, kwanaki 7 kafin a rantsar da shi, Trump ya sanya wa wasu ƙasashe bakwai masu rinjayen al'ummar Musulmi takunkumin shiga Amurka na tsawon kwanaki 90.
I'm establishing new vetting measures
Zan sanya sabbin matakan da za su nesanta Musulmai masu tsatsauran ra'ayi shigowa Amurka. Ba ma buƙatar su a nan.
out of the United States of America. We don't want them here.
A lokacin gangamin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na bana, Trump ya yi magana da kakkausar murya kan abin da ya ayyana da mamayar bakin haure, lamarin da ya sa batun tsaron kan iyaka ya zama muhimmin batu a zaɓen. Ya faɗa wa magoya bayansa a jihar North Carolina abin da zai faɗa wa sabon shugaban ƙasar Mexico.
I'm going to inform her on day one or sooner
Zan sanar da ita tun ran farko ko ma kafin nan cewa muddin ba su ɗauki matakan daƙile masu aikata manyan laifuka da mu'amala da ƙwayoyi da suke shigo da su ƙasarmu ba, nan take zan sanya harajin kaso 25 a kan duk wani kayan da suka shigo da shi Amurka.
to the United States of America.
A zamanin shugabancinsa na farko, Trump ya sanya haraji akan kayayyakin da ake shigo da su daga China, sannan akwai yiwuwar cewa ba zai canza tsarinsa a wannan karan ba.
They've really been hurting us. It's so ridiculous.
Sun jima suna mu, abin babu basira a ciki.
They end up closing. Everybody loses their jobs, and they make it in their country, and then they send it back to us with no tax, no nothing.
Sai kaga kowa ya rasa aikinsa, sai su je su sarrafa a ƙasarsu, sannan su sake shigo mana da su ƙasarmu ba tare da sun biya haraji ba.
And we lose it. We lose the company, we lose the jobs, we lose sort of everything.
Sai kaga mun rasa kamfanin, mun rasa ayyuka, mun rasa komai.
And it's also
Wannan ai babu hankali a ciki.
Trump ya janye Amurka daga yarjejeniyar Paris ta 2015, wacce ƙasashen duniya suka rattaba hannu don yaƙi da matsalar sauyin yanayi, ɗumamar yanayi da gurɓatacciyar iskar da ke yi wa muhalli illa.
I was elected to represent
An zaɓe ni ne don na wakilci al'ummar Pittsburgh, ba birnin Paris ba.
Pittsburgh, not Paris.
Trump ya ce tsare-tsarensa kan makamashi zai mai da hankali kan bunƙasa haƙar mai a cikin gida, Sannan su kuma mai da dokokin kare muhalli.
Abin da za mu yi a ranar farko, a sa'a farko, shine mu mai da hankali kan haƙo mai. Abin da za mu yi kenan, mai da hankali wajen haƙo mai.
A wa'adin shugabancinsa na biyu, Trump ya yi alkawarin zai yi aiki da tsarin da zai daɗa kare kamfanonin cikin gida, sannan zai kiyaye shiga sabgogin ƙasashen duniya, saɓanin yadda aka gani a shekaru 4n da shugaba Joe Biden ya yi yana mulki.
Aisha Mu'azu kenan da fasarar rahoton wakilin Muryar Amurka Tina Trinh. To yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Ghana, inda wakilinmu Idris Abdallah Bako ya haɗa mana rahoto akan martanin 'yan Ghana kan zaɓen Amurka da kuma nasarar da Donald Trump ya samu. Gare ka, Idris.
A halin yanzu dai an riga an ayyana shi wanda ya lashe zaɓe a hukumance, kuma na tambayi wasu 'yan Ghana shin ko sun yi mamakin wannan sakamakon zaɓen. Maryam Bawa 'yar jarida ce mai zaman kanta.
Ni bai yi mamaki cewa Donald Trump ne ya sake lashe zaɓe ba, duk da wasu suna cewa da akwai dalilai da dama, mai yiwa saboda ita Kamala mace ce da sauransu. Amma ni a nawa tunanin zan iya cewa saboda ya iya ya fitar da manufofinsa ne, ya iya ya fitar da su yadda ya kamata, kuma a duk lokacin da ya tsaya ake tattaunawa da shi, ba abin da yake mai da hankali a kai shine yadda ƙasar Amurka za ta samu ci gaba. To kaga wayannan bayanai da ya dage yana yi a ko da yaushe, da akwai mutane da dama da za su yi ra'ayi da shi.
Umar Brema tsohon soja ne ba Amurke dan asalin Ghana wanda ya zo hutu ƙasar Ghana kuma ya bibi yadda zaɓen ya gudana.
Wish na ne a samu ita Harris a ce ta ci, amma mun gan waɗansu alamomi lokacin da yaƙin Gaza ya tashi. To sai yan Biden administration suka gwada unwavering support ma Israel, ba su gwada tausayi zuwa ga yan Palestinian kamar yadda suke supporting Israel ba. Amma wannan kuma abin da su kamfan yan Donald Trump su suka posit mai hankalin mutane su kenan. Kamar idan ita Harris in ta zo kan abin da mulki, ya affect immigration, mutane baki sun ta zuwa da barayi da ex-convict garuka, Americans da kansu ma homeless ma ba su da wurin kwana. Amma an doki hotel an ba baki suna kwana cikin da sauransu.
Yunus Salahuddin Banjo mai sharhi ne kan harkokin yau da kullum ya yi kira ne ga sabon shugaba Donald Trump.
So congratulations to Donald Trump. Muna duba cewa zuwan shi as a president na America, akwai ababen da yake kamata ya revise wurin taimaka na haɗin kai kasa da kasa da makamancinsu. Saboda Amurka mu fahimci cewa duniya ba kasan da data ta gina kan da shi da baki sa wasu lokacin baya wahalan da yawa baki suka yi, musamman closure of border da ya yi da makamancin su nan. This time around ya duba cewa kamar duka na cikin ababen da ya sa ya lose election wannan shekara 4n da ya wuce.
Duk da cewa an gudanar da zaɓen wuri a Amurka, amma tsakanin jiya zuwa yau miliyon Amurkawa suka kada ƙuri'a kuma aka samu sakamako cikin awanni 24. Shin ko akwai abin kwaikwayo ga ƙasar Ghana wadda za ta yi zaɓen gama gari a watan gobe? Tambayar da na yi wa Alhaji Garba Usman kenan.
Ya zaɓin da aka yi Donald Trump ban so ba, amma dai bai bani mamaki ba. Amma mu zo irin zaɓin da aka yi, tsarin demokaradiyyar Amerika ya fi shekara aru-aru, shekara 200 da sama. To kaga wanga sun ga sun yi karatu, sun yi nazari, dalilin sai yasa da aka yi zaɓe cikin ƙaramin lokaci sai aka samu natijan zaɓe. Shi yasa mu ma za mu yi kwaikwayon sa, amma kan mu sa samani cewa cikin wani ƙaramin lokaci za mu ci wanga gori. Idan muka tsaya muna kan tsarin demokaradiyya, da yadda Allah mu ma za mu samu wanga abu.
Za a rantsar da shugaba Donald Trump a ranar Litinin 20 ga watan Janairun 2025.